Ku kai gwada ka fara.
Jama'a, barkanmu da dawowa kuma sai kuma yanzu lokacin social media trends kenan. Daga cikin jerin shirye-shiryenmu na waton tsarin safiyan yau, mun kai kan sashen waton labaran da ke yawo a shafukan sada zumunta. Kekeke, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ga yellow Monday kenan.
Yeah.
Kowane kala kenan? Yellow ne?
Yellow.
Eh, veil nan kuma fa?
The veil is a little bit of cream, a little bit of yellow.
Okay, kamar irin a hada yellow da cream.
Yellow, yellow cream.
Yellow
So irin shi ana kiran shi off white.
Sai mu ce mai milk kenan ko? Anyways.
Ya hankuri, ka samu sunan grapes cikin Songhai.
Cikin Songhai? No, wannan sha assignment ya ke ce mai.
Jamila da Ture.
Ya, Jamila da Ture.
Ko na tambaye Jamila, Jamila wai ba ta sani ba. Wanda ta samu da shi mu samu. Amma ka san kana ake kiran cikin Larubanci?
Na'am.
Ehe.
Inab.
Inab kenan. Ko yasa cikin dandanci haka na ake kiran shi. Ka san dandanci nan.
Naji.
Like asalin mu Larubawa ne.
Naji. Naji.
Ka understand?
Naji.
Okay.
Naji.
She ya weekend?
Oh. Yeah, weekend I think it was a bit long because na samu da hutu don kin san it's unusual, mafi yawancin weekends na mana suna sau su fi suna fin busy su fi weekdays nan, because kakan samu one weekend, I mean, da ka travel outside Accra wasu lokuta ma outside ma da kan shi ka je kafin Monday ma kana back to
It's packed. The weekend occasion, it's packed than the week.
Exactly. Just 2 days in
Yeah, it's packed than the weekday itself.
Is a whole lot. Tun Friday da dare zaka kama har kawo har Sunday da dare, and Monday you have to be at work.
Kasa Black Sherif ya win award kuma.
Bayan BET da ya samu nan ya kuma ya win sabo kuma.
Yes, Emmy Africa Awards, yes.
Season shi ne. Yeah, Emmy Africa Awards, yes.
Bari in gaida viewers mu kwan lafiya kuma barkam da kara zuwa kan shirinmu na Tsarin Safiya kuma kan social media trends tare da ni Khadija Kubra Kela New York. Muna kawo muku da Monday edition of Trends. Na farko dai na son fara da Emmys Awards na ya happen jiya, da muka gan kamar some of our celebrities, from actors to sports legends da musicians, suka samu wani awards. Ya samu duba highlight wannan awards na mu dawo cikin studio.
You can see them. That's one. Come forward now. Come, come. Go to the other side. Go to the.
The whole of Ghana. It's been a long journey. My son used to tell me, now that you've retired, you are no more Baby Jet. I'm Daddy Jet. So right now I'm Daddy Jet. I'm not Baby Jet. It's been a long journey. I've done what I have to do for Mother Ghana, and I'd like to thank the sponsors. I'd like to thank Emmy Awards for the recognition. And also, I have Mr. Alex Adade. Mr. Dade, thank you so much for what you've been doing for me and my team. And what else can I say? I'm out of football, but I'm still not out. We are here to support the young ones coming out. And we make sure we use my foundation, that's the Asamoah Gyan Foundation, supported by KGL Group, who have done marvelously well throughout these years. And I'd like to thank my manager.
So yes, so we have the likes of su Bella Mundi da su suka samu Young Achievers Award, General Manager su kuma ta samu awards, and then Black Sherif kuma ya samu Rapper of the Year award da sauransu.
Bella Female Achievers
Bill Asamoah shi ma ya samu awards.
Bella Asamoah na Kumawood.
Na Kumawood.
Eh, wani award ya samu?
Actor, best actor.
To akwai Kumawood yana na har yanzu?
Maybe suna maybe, no, wait, maybe they are acting somewhere.
No, like, no, let's be serious anyway.
Kasa yanzu because of online services and streaming platforms now you hardly See movies. So there are some movies na until maybe kan Netflix ko any online streaming, you not even see it or to premiere about it.
But if there's a movie yana trend, Kaji sunan movie.
Maybe yana act Nigeria or something, you don't know. Maybe it's a producer or something.
Shi dai, okay, maybe some Okay. Don kuma ne na ji batun su kamar 5 years ke ga ko.
What about ya ga gari na kiran da Gollywood? We sun zo sun change sunan nan ma we Gollywood ko menene?
Gollywood, but I don't know why ma kowa ke use wood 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 na, because we have Hollywood, daga America Ko ba and Bollywood.
Hollywood, we have Bollywood.
Shi daga Hollywood, Hollywood kuma wuri ne, gari ne inda yake ake sai kowa na zuwa yana use Wood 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 wood, har kuma wood ma.
Yeah, Nollywood.
Kuma shi wood ko.
Yeah, so Kuma wood kenan, yeah, kuma so sannan muna da Gollywood.
Baina wood.
Yes, Baina Wood. And then before
Oh, there's a Baina Wood, ka kin san the Drama in Baina ba sai bane.
Baina Wood. Seriously.
Baina drama.
Anyway, Before we should go, there's this newspaper, the Daily Dispatch, in the year. We about two Muslims mobbing John Mahama at the Maulid that happened That was Saturday.
Maulid.
Yes, Baina TV where then when you duba kuma mun telecast muku live kan TV. Mobbing, muna so mu
John Mahama mobbed by Muslims.
Muslims. Yes.
Daily Post, not Daily Dispatch.
Daily Post kenan. Sorry, sorry, sorry. Daily Post kenan. Muna so mu differentiate wannan this issue nanga on the social aspect. I said we can't do the bidding of the newspaper, but then Mahama mobbing da aka mobbing shi ne, we will say it was a positive mob by Muslim, because actually they say Muslims now, it's even send a wrong signal if if that's the case.
Mob. Exactly. I think I raised that concern earlier on myself.
But then But then in this case, I think they are trying to say he was accepted and tarbo Mahama wurin Maulidi. And some people are saying kamar an throw ruwan, things happen because there's a lot of crowd. Amma muna da video na yasa jama'a mu duba video, ku da kan ku duba ku gani if he was mobbed or he was accepted or maybe positive or negative mob. Mu duba wannan video sai na mu dawo cikin studio. Sai video ya yi ready a gwada muna wannan video daga Maulidin Chief Imam lokacin da arrival of John Dramani Mahama, former president.
Welcome, welcome. Jama'a kenan, shigowa kenan tsohon shugaban kasa kenan. Mai daraja mai girma John Dramani Mahama shi
Lokacin da ya shigo premises Maulidin kenan, which is
Entourage.
Entourage kenan da gashi nan ga crowd nan, the other crowd over. I was there by me myself, I couldn't even see him like that until they doki seat shi. Sannan muka gan kamar okay, gashi dai ya it was Mahama. And then apparently there is this one small some attempts da su ba the other side now unwelcome appearance, amma I said it didn't even work. Any form of hooting, whooping, like mobbing didn't even happen, didn't take place in the first place. It was a peaceful event and then a memorable one.
The love is
Gashi wani ya ce the love is deep. And the thing is, let's just face the facts. This is Zongo. And yan Zongo ko turu aka zo aka aji.
No, but I don't think that's a good idea.
Yana represent NDC. They still try to accept it.
Because ga Baina TV na Try to capture. I don't think kama wannan nan kuma abu ne mai kyau ka ce kama ni mu al'umma kaza ko rago ma ka kawo.
No, because People say it's not a good idea, but then that's what they say.
Like people say it. Yeah, people say it. People say it, but I don't ni dai ni dai ina gani kama inda batun siyasa ka zo ka ce min kamar ni mu na ga ko rago ma muka kawo ma mun vote mai in dai for particular party dai, I believe that don Allah wanda ya vote ma rago shi menene?
So it's just natural.
You understand?
Marago.
To, you see.
Anyway, I mean, on a more serious note, on a more serious note, reportage ga ya zo, we are not happy about because an ce Muslims.
Muslims, yeah.
And then this the narrative.
I think the Daily Post na ba su yi ƙoƙari ba.
This is the narrative, whether it being negative or positive.
Positive.
But then, mu da kanka let's if you are the Maulidi, like it's a place na aka je ayi wazi, ayi batun Allah, ayi ambaton Annabi. Fine, it's a good thing. Wanda suke zo na wurin ka, in ka je baka gan kamar something off is happening. Amma dai gashi in ka fita bayan premises, in dai ka fita filin Maulidi, some few Meters away from the Maulid, ka gan yara mata da maza ana shaye-shaye, ana yi abin da bai kamata ba. Yes, but then I think we have to go the extra mile. We have to go the extra mile and prevent them
Jama'an da ke wurin park kan pitch na kadan ne o. This is just Small number
Yeah, we understand. It's just the tip of an iceberg outside.
of the people who go Like when you go outside the street na tun ina har zuwa gaban gidan malam da, I mean, duka ana
That's why I'm making a very important point here that this thing that happened, the muka, I think just because Muslim, we are not happy about it. Amma gobe,
The headline was bad.
Gobe, probably it could be positive or negative, but then the truth of mob, anybody can will translate it in a different way. But then let's forget the fact that yara kanana, yara matasa, maza da mata an mix, ana yin abin da bai kamata ba. Sannan ga wurin maulidi, wurin filin da ake wa'azi, ana batun tarbiyya mai kyau, ana batun kan da za a yi a kwaikwayo da Annabi da wanda ma suke tare da shi. Then at the next end, in the blind side in them, something else is going wrong, and this has been happening since. I think organizers now, they should really take this, they should take this on seriously. It's not something that kamata mu to encourage. In bai yi ne, akwai military. I'm sure the national chief imam yana da dama ya ce ma president kamar duba za a yi maulidi, ina son military, ina son police a zo a hana mutane from coming. They shouldn't come. They should do whatever
There are places in the na san kaman There are places in the na san da ana maulidi da dare, and because of some of these things in suna yin shi Da rana, daytime.
They shouldn't come. da rana.
So ana fara da safe har zuwa marance, kamar yadda wannan an soma cikin dare har zuwa asuba, wannan kuma sukan soma da safe har zuwa yamma ko magrib haka sha a tashi.
The thing is, I mean, abin ana yin, in ka je Koforidua, in ka je Adapa, ana yin zongo, but then ya kamar nan ga mu accept kamar this is what they are, this is how they are, yasa a bar su su yi abin da suka ganda. You can't just breathe, Amir, in ka tashi zaka fita.
Yeah, I'm aware. I mean,
so I'm not, we can't prevent, we can't just eradicate it.
Yeah, the street na duka ba ma kan street na bayan nan duka an ka je.
They should prevent them from getting. At one point ana batun wurin maulidin Annabi. At other points kuma some people also doing their whatever. I know kamar akwai niyya, but then at the end try to
Maulungu, Maulungu. That one is called Maulungu.
Everything. So away from that, and then they quickly muje mu duba Saturday na NDC headquarters and aka je a vet three executives. Wani zanga-zanga ya happen da aka report aka attack City FM, reporter.
FM abin ga Akosua Ochre.
Yes. General chairman of the party, the regional chairman of the party, mai suna Ni Ashmo, ya zo ya ba da ya apologize on the live show. Isa mu duba wannan video na mu dawo cikin studio so that we just juxtapose it to what happened at UTV kwanakin bayan ga. I think it's becoming and happening kamar dai it's normal attack journalists and if
Ghana Bridget Otu ma ba mu kare.
Yes, if care is not taken, then they aka fara ana attack journalists, that means babban magana zai anything can happen in the country.
She mu je strike kenan.
Anything can just
She mu je strike. Ba news.
In as much They come out to apologize, but then we shouldn't encourage this to do, but su daina.
komi.
Election is coming.
The issue is na Ba hukunta.
It's not the best.
To inda ba hukunta kuma
The political parties will come in their favor as supporters.
So inda ana hukunta whoever, regardless of whoever you are, in an hukunta su lokacin nan, don yanzu haka mai shi ya san ya je ya yi ya ba da haƙuri an kare.
Eh, ya san kaman kowa ko ya kai kuma party shi.
She mai kawo tashe tashe wurin nan ne?
It's because of the incumbent
MP.
MP ya back out of the race. Mai suna Edwin Nii Lante Vanderpuye ya back out of the race. Then a conversation sparked up. Actually, it's not the target was not to attack the reporter.
Okay, so
Amma he happened to be there. Shi abin ya faru kuma even if tun da dai yana wurin da abin ya faru, you should respect him as a media person. You shouldn't even attack him because da shi no zai kawo maganan nan waje. So this is what happened daga headquarters su. So I think politicians na su yi ma foot soldiers su na magana su duba su daina certain things because it's not It's not It will not even work.
good. So that's the only way forward, sister.
I don't know. Aka kama wani politician sun zo su a ce a ba mai shi bill a yi mai, so there's any ba kowane form of punishment to deter others from doing same thing. So that away from that, Akosombo Dam split, ruwan kuma da aka Shi ma ya zo nan kuma ya cause waɗansu sun ce kamar politicians sun doki abin sun zama da shi politics. They are politicizing it. They are doing that in their own interest. A tashi a je wuri a jana donation, because yanzu haka ya render like thousands of people homeless as at the moment. Yau mun ji kamar vice president kuma ya je wuri, Alan Cash da sauran kowa ya je, ya NDC sun je. So it's like politicians are using the disadvantages of mutane to suit interest su. Sai muka je kan Twitter, wurin su sun share thoughts sun da.
On Twitter.
Yes, wani mai suna Professor Kobe Mensa, political science lecturer na kenan, wai the same Akosombo Dam that dried didn't have sufficient water to supply electricity, leading to Dumsor in Kufuor's era. Now the same has plenty and we can only discharge it as a waste. No way to keep it from dry times. I'm a novice on the technicalities. Someone explain. Sannan kuma Kafu Ido kuma shi ma ya zana nashi pictures of the underwater due to Akosombo Dam spillage, abin da ya happen daga wurin. Wani kuma wai the Akosombo Dam has led to the displacement of thousands in the Volta Region. It's a kamar dai a lot of people are not really happy with it, and then I think the politicians, instead of them using it in their favor, an yi wani abu better about it. Yeah, so that is it.
Muna gamsu da shi na wato political science lecturer kenan ko?
Yeah, Kobe, yeah.
Yeah, I mean, at a time when rashin ruwa ya kawo ana dokan wuta da sauransu. I mean, why, the technicalities in the batun shi nan.
So ba easy bane. Allah ya kawo mana sauƙi. Away from that kuma, ka san last year, somewhere last year, the video, was it last year or early this year, the video ya rasa dan shi namiji.
Yeah, na swimming pool.
Yeah, swimming pool. Was it last year or early this year?
I think last year.
Last year, and then and it happened when pastor ya zo ya prophesize kamar Davido ya samu, Allah ya blessing shi with tagwaye. Amma
Pastor ya zo ya yi magana ba, ya dai zo ya nuna ra'ayin shi dai.
Ya dai ya prophesize. Ya try your luck.
Ya yi try luck, thank you. Pastor ya zo ya try luck. Ya yi kabidi.
Shi ya zo. Yanzu haka as we speak now, Davido da matan shi Chioma ta haifu, sun samu tagwaye, mace da namiji. And then the video ya zo yana nuna appreciation kan da ya ji daɗi, and then he didn't even expect he went through a lot within this short while, and then gashi Allah ya blessing shi with twins, mace da namiji. And he, according to me, he lost his son, but then he came and then came with his sister. It's a video da ya yi ready kuma da gwada muna video na muji words in the video, then we might probably wrap up on this. Amma before that ne, kasan da tagwayen suka zo nan, she ba so a the video bai so ya zo public ba, amma some people closer to him suka post video na she ya zo public, and that's because of that the video ya je unfollow some serious people da yake aiki da su as their his bloggers, wey sun zo sun kawo secret shi waje and all that. So we were all thinking maybe ba gaskiya bane, but then the video shi ya zo ya faɗi gaskiya where is true. Finally, since he's speaking that an ba shi twins, that means gaskiya ne ya samu tagwaye. Sa if the video is ready, the video da yake ba da testimony shi inda ya yi ready kuma da muna so mu gani video, and then we come and wrap up on this segment.
Okay, mu ci gaba. I think he's still looking for the video, and so
Anyway, just like I mentioned earlier, kuma award Black Sherif Finger since the beginning of this year, it seems Black Sherif has been doing well from VGMA to BET, yanzu Emmy Awards. It's a kamar people are talking kamar Black Sherif is now becoming a big brand. Ya za a yi a protecting branding shi ne, a managing shi, because it has also become a matter of social media. But then, I mean, do you think styling shi ne is the best?
Black Sherif na duba video shi na BET nan da shirin da ya yi nan. Shi na kamar to. Cikin maganganun da ya yi kuma wai it's a big event and he had to appear big.
Big.
Ya kin ji wannan?
But he's always appearing big, whether it's big or he's always appearing big on our screens.
But I think he also mentioned what goes into his appearance, kin gane ko, and Can we say that's his brand?
Probably yes, that's just his brand. It's that his brand is duka dukan shi nan. Okay, that's his brand.
Yeah, we should say That's his brand.
His brand.
His style.
His style, his brand, everything. And kuma sa ko kuma wai we should let you people know that you guys, mutane wai he's stingy, and then people want him to do things to show off, but then he's not doing that. He's not going to do that to please people. He has his own way of doing things, not to show off. If you call him stingy, then maybe spray kudi ya ga mutane, then fine, you can call him stingy, but he is not a stingy person. Sa ko da way mu faɗi muka ga shi ba stingy bane.
Oh, but He's right, ko ba haka ba?
Eh?
Ai magana shi gaskiya ne ko
Of course it's right. Ko wanda kan da yake so yayi alheri. Maybe wannan yana son yayi a gani. A appreciating shi. Wani kuma bai son ma a gani tsakanin shi da Allah.
Akwai wani baban da wani malamin muke ba mu labari, shi ma the same thing, a unguwa ana ganin shi as a very stingy man. Aka zo wurin buki bai ce ni na sai shanu, aka yi kaza bai zuwa ya spray ku ana hakan. Baban ga Khadija, wai bayan rasuwan baban na aka ja ka yi aikin da ya yi, makarantu, masallatai, ƙasashe, ababen da ya yi ma addini ba wasa ba ne.
So I even think religious wise, in the you are not making it public to encourage wani kuma yayi.
Yeah, it's not even,
Then it's not necessary to do that. And then sannan kuma Ed Sheeran.
Ba me I think a chale wanda kuɗin shi abin da zai yi shi ne chale.
Ed Sheeran kuma ya ce kamar like he has never met an artist da ke shan wee kamar Burna Boy.
La ilaha illallah Muhammad
He said it in an
Wai bai taba gani mashayin kamar Burna Boy.
yes, wai kamar Burna Boy ba. Yes, he said that.
Sai Nigeria.
Yeah, but he didn't say it in a way to make him feel bad, but to him, ya bashi, mama sun je su record it. He didn't even mind kamar yana wurin haka da yake jin hayakin, and then he think that to him, he has never met anybody like Burna Boy.
But I wanna be in your life until the night is over. In bai samu ya abin ga bai tuna abin ga inspirations na da lyrics ɗin nan.
Bai samu lyrics ne. And then finally, kuma Kofi Kingston.
Na'am. Kofi Kingston wrestler ko?
Wrestler ne, kwanan ga, you know he was in-
Kofi Kingston aka ce mutumin Ghana ne.
Ghana, yes. He was in Ghana quite recently.
Oh.
Ya zo ya yi wani donation.
Oh, great.
Kuma Ya gina library da digital center daga garin shi. And then he said, according to him, yana son ya kawo wrestling project nan in this part of the world. And
Kare kawo.
No, me sa.
Charlie.
But people are wasting our mutane da ƙarfi o.
Charlie, mutane su nan gaba mu san wasa ba o.
No, mutane na da
No, kamar za ka nan min wani kawai sai mu je mu book wrestling. Kenan sana yi.
Kada ka samu shi in ka win ka
Eh, no, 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 nan ganga.
Shi a ce Ah.
Ba mu san wasa ba o. They've taken it like a sports. Kamar wasa. A to rugby ma ya ka kare. Khadija, rugby ma ya ka kare.
It's a Kofi.
You wrestling. In nan min wani kawai shan ce mai mu je wrestling.
Our host said we shouldn't bring the initiative. No, don't let it come on.
Because we are bad people. Like No, no.
Why should we say that? We are not bad people.
No, bad minds. Like, I'm not saying bad people. Like, people get bad mind though. They will, hey, look, and their book fights kawai, arrange fights kawai. Zai je madaman shi duka.
Yeah, win kuma ya samu kuɗi.
Eh, win kuma ya samu kuɗi.
So, on this
Kofi, ka san da za a yi, ya ji na school da shi. Koya.
Well, for now, ya dai fara da digital center daga garin shi wai Techiman kenan.
Library ko?
Yes. Wai Techiman, Atwima Techiman in the Ashanti region of Ghana.
That's good.
So the digital center, the library, and then wrestling. Ni ne zo na jin register. Amma na compete da Zulaiha.
Wanga Enchima kenan.
Ah, Enchima, Techiman.
Ba me ka faɗi first na?
Enchima.
Mene Enchima.
Enchima Techiman.
Techiman. Techi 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 Techi, aha, Techiman.
Techiman. Techiman.
Yeah, so ki da Zulaiha ko?
Eh, ni da Zulaiha. Ni da na tun pick wanda ni da shi da mu yasa sauran da yesu kuna kuka sauran da
Wani guy unguwar mu na minin shi.
Yasa nan ga dai zan kawo ƙarshen trending stories. In Allah ya da Friday zan kawo muku sabon trending stories. Assalamu alaikum.
To, Allah ba da sa da rabo. Alright jama'a, kan wannan za mu kawo ƙarshen shirin waton trends. Muna zuwa yanzu gana right after this short break. Assalamu alaikum. Na gode, Hajiya Khadija. Thank you.
You're welcome.